Akwai waɗanda kuma sun ka zauna a da suna cikin jam'iyyu daban-daban, yau kuma sun dawo cikin jam'iyya guda. Abinda a kyawun siyasa shine mutum shi fanci ra'ayi ne, ka tallata naka ra'ayi, in tallata nawa ra'ayi. Ni in na yarda da naka ra'ayi, ina cikin jam'iyyar ka, muna nan tare akan naka ra'ayi, amma ba ni wa wancan ƙazafi, ba ni zagin shi, ban cin mutunci ne, ba ni biya a zo a yi mai ƙazafi ko a sare shi ko kuma a cutar da shi, a'a.
Jama'a, barka da saduwa da ku a cikin shirin Inuwar Al'umma daga nan Amhar TV. Muna tare da bakuncin Farfesa Bello Bada na Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke jihar Sokoto. Nuhu Bakar Dambuwa zan jagoranci shirin.
Wane hanya mun ka bi a da? Lokacin da Bature ya to, in ka karanta littattafai ne, ya ce ya ishe makarantun ne, ya rubuta. Fafin wakai ne ya ɗauko waɗannan abubuwa. Ya ce ya ishe makarantun ne ana arewacin Najeriya namu, ya ce waɗanda lalle shi ya san sun kai na sakandare matsayinsu ko a sannan sun kai. Ya ce ya ishe yanda aka tu'ammuli da baitulmali da aje bayani rekod-rekod daidai kamar yadda su suke ƙasa su, mamakin duniya kama shi. Duk irin waɗannan abubuwa ya ishe su. Missa a wannan lokaci babu wanda za a ba mukami sai wanda adda ilimin wannan mukami. To sannan kuma mai amana wanda yake akwai shaida akan haka nan. Ko jibi in mun ka komo ma gaskiya, mun ka tuba irin ɓanna wadda ke faruwa, abubuwanmu za su yi dama ƙwarai da gaske. Amma muna ɗaukan mukami mu bashe shi inda bai dace ba. Yau ko ban yi wani aikin gwamnati ba, ban yi wani ilimi mai yawa ba, in ni siyasa, siyasa da ni mun ka kafa gwamnati, nan take aka ce maka an yi min babban sakatare na wata ma'aikata, ko an yi mini DG gaba ɗaya na wata ma'aikata, kuma a haƙiƙa ni ban cancanta ba. Ai ga dori ba shi yawa, kayan a ce ma mutum ya kai babban sakatare na ma'aikata, ka tabbatar da wannan duk inda ka hito mai aiki, ko gwamna kake, sai dai ka koyi aiki gare shi. Yana girmama ka, yana maka komi, amma sai ka koyi aiki gare. Amma yau duk waɗannan abubuwa mun rosa su. In dai kai ka taho ka yi siyasa, siyasa ku ta kafa gwamnati, to kowane irin mukami ana iya ɗauka a baka, wanda mutane na ganin cewa linzami ya fi ƙarfin bakin kaza. Amma yanzu sai siyasa ta baka wannan mukami, ka riƙa, ka yi ta ɗawainiya, kuma gashi baka iyawa. To irin waɗannan abubuwa so da yawa su ne suka same mu, kuma sai mun yi gyara. Kuma mun sani so da yawa, ka sani kai kanka cewa mukami kaza da an ka bai, wanda an ka ba shi bai iyawa, bai da ƙarhi ne, bai da ilimi ne, bai da ƙwarewar riƙa wannan kujera. Amma an bashi, in ka tambaya a ce maka siyasa ta bashi, sadda ya ba da rayuwa ta ga siyasa mu kana ina. To ga dori ko ka ba da rayuwarka ga siyasa, an san abin da ya dace da kai. In ɗan kasuwa kake, za a ƙarfafa ku ga kasuwancinku. In wani iri kake, za a ƙarfafa ku ga wannan. A dori haka ake yi. Amma yanzu a'a, za a biya ka da mukamin gwamnati inda ya zamanta ana iya zuwa a samu kuɗi. To waɗannan abubuwa sun zama mana alaƙaƙai, kuma sai mun yi gyara a rayuwarmu.
To Farfesa, menene fatanka a sha'anin ilimi?
To fata ta a sha'anin ilimi shine mu yi ilimi ingantacce mai albarka wanda zai amfani al'umma. Ba mu ɗauki al'adu irin na Turawa ba, amma kuma abin da ya shafi ilimi wadda za mu haƙa gada ta kanmu, da yadda za mu ƙera jirgin sama, da yadda za mu yi bindiga ta kanmu, shi zan mun bar ta a baya. Ai ga wasu ƙasashe dan kana gani, ko yaƙin ga da ake yi tsakanin Ukraine, a'a, yaƙi tsakanin Rasha da ƙasashen Turai da Amerika waɗanda Ukraine ke wakiltaka. Na ga wani jirgi da ake gwadi ga jarida cewa an kama wannan jirgi wanda bai da matuƙi. Ai ba ƙasa Tura ta yi shi ba. Amma Rasha tana zuwa tana samu waɗannan jirage da kanta yau ga irin ƙasashe irin su Turkiya, irin su Iran da makamantansu. Ai ba ƙasashe na waɗanda ba su cikin ƙasashen da Tura sun ka ɗauka suka ci gaba, amma sun kai haka. Don haka ina fatar ilimi wanda zai amfani shi, amfane mu, shi amfani al'ummanmu. Ilimi wanda zai amfane mu ga addininmu, zai kare mu na mutuncinmu. Wannan kuma sai in mun yi gyara.
Ba ilmi wanda ya zamanta a'a mun iya al'adu na Turawa shikenan mun ka ɗauka ilmi ba, amma muna ta komawa baya. Titi in yau an ka yi shi cikin shekara 5 wannan titi ya fara ramu. A da ba haka ake ba. Za a yi titi shi shekara 30 ba ga inda ya rame ba, saboda ga sannan ba su san da cewa ba in ciko zai kai inci 6, kaka za a yi a mai da ciko din na inci 4 a shi kuɗin inci 2. Ga da ba su san wannan ba. Wani bi cewa aka yi ko a sa ce ai an ba da kashi 10 wai cikin 100 an ba jam'iyya, sai ka duba wai an yi aikin kashi 90 bisa 100. To yanzu gaba ɗaya da kashi 10 da kashi 90 yanzu duk an game an rabe. Haka babu da muka zama lahiya in haka za mu da rayuwar mu. Shi wannan shi a fatan mu. Allah shi ba ƙasar mu zama lahiya.
Amin. Farfesa, to bari mu je ga shiri na gaba ko maudu'i na gaba. Gashi yanzu siyasa na ƙara so. Shin ya kamata a ce an samu shugabanni na gari?
To, kamar yadda muke haka shugabannin suke. Muna shirye da mu samu shugabanni na gari, mu masu jefa kuri'a na babbar tambaya. In ka ga mallami cikin babbar jeep wanda yake shina ba da sallar juma'a, ka gani cikin katon ya jeep, to shina tare da manyan 'yan siyasa ko yana tare da gwamnati. In kuma ya saba mata sai ta jaye jeep ɗin nan, ka gane shi ƙasa. In ka ga babban ɗan boko shina hura hanci, to shina tare da gwamnati. In ka ga babban ɗan kasuwa shina damƙa da kuɗi, to shina tare da gwamnati. To kaga ashe muna shirye da mu zaɓi mutanen kirki da suka dace da ƙasanmu? Nan babban magana take. Ba shugabannin kaɗai ba, hannu da mu da malamanmu da sauransu. Cikinmu muna da mutane na ƙwarai, mutanen kirki waɗanda ke iya shugabancin ƙasar ga kuma cikin iko Allah suka yi ta ganga, masu tsoron Allah, suna da kuma ilmi kuma suna da ƙwarewa. Amma an wata mugunyar al'ada ta shige mu, ita ce kuɗi, kuɗi, kuɗi. Komi kake yi kuɗi. Don haka idan ba ka da kuɗi, ƙaƙa za a yi a yi tallaka ga siyasa? Waɗannan abubuwa shi ya sa shi abin da ya dace da mu shugabanci na ƙwarai, wanda ya zamanta shugabanci na amana, shugabanci na tsoron Allah. Amma ai duk da jam'iyyun ba su yarda mai irin waɗannan halayya shi zama ɗan takararsu, bai zama ɗan takarar shugaban ƙasa nasu ko bai zama ɗan takarar wasu kujeru nasu, ba su bari. Watan tun wajen tacewa al'amari inda ya zamanta aka zuwa wajen tacewa a tsaye da shugabanni, ka iske mutane suna zuwa su an su kuɗi masu ɗimbin yawa, sannan su dawo a ƙauyukansu ana murna da su, ana musu maraba maraba, namu ya samu. A ce mutum ya ansu wajen dala 10,000, wani ya taho da naira miliyan 10 wajen tsaye da ɗan takarar shugaban ƙasa. To kaga ba mu shirye da mu zaɓi shugabanni waɗanda suka dace da ƙasarmu su tafi da su, saboda ko mu kamu mun komo kowane gauta ja haka mun ka komo. Don haka mun samu kamu watan sai an sake birganmu in dai watan in ba mun yi tunanin cewa wa mun hi son lahiranmu, in ba mun yi tunanin ba muna son ƙasanmu ta zama kamar sauran ƙasashe. Ai sauran ƙasashe ba wai cin hanci da rashawa ba a yi ba, ai kowace ƙasa ta duniya ban zaci akwai ƙasa guda wadda babu cin hanci da rashawa ba, amma dai bai kai namu ba. Sannan kuma can in sun kama to suna hukunci. Ita cana kashewa an kace ta kai, in ya kai dala ko 10,000 ne ko 5,000, ita cana in ta kama kashewa ita ta kai sam. Wasu ƙasashe ɗaurewa suka hishe ka suke su yi ma hukunci, kana shugaban ƙasa a ɗaure ka. Kaga abin da ya samu a Malaysia da aka kama firaminista yana gidan yari shekara 12, mata te tana gidan yari shekara 10. Wa iya kama shugaban ƙasa nan wanda ya sauka da sauka tai alƙali shi mai a mai bincike a kama shi da laihi a yanke mai hukunci. To kaga daga saman mu har ƙasan mu muna da buƙatar gyara. Wannan shi a babban matsalar da muke fama da ita. Za ka yi ta tambaya cewa muna shirye da mu zaɓi shugabanni na gari? Mutum nawa ne cikin mu waɗanda in an ka aje mu kuɗi ba a canza musu tunani? Yana da wuya. In har muna zanne da muna shirye da mu zaɓi shugabanni na gari, ba a ruhe muna jami'o'i wata na 8 anna a ce ma kowa ya yi shiru.
In ƙungiyar malaman jami'o'i abba ta da gaskiya, ai za a faɗa mata baki da gaskiya, ga inda baki da gaskiya. Don mi ba a faɗa miki? Don mi? In gwamnatin tarayya abba ta da gaskiya, za a faɗa mata baki da gaskiya. Don mi ba a faɗa miki baki da gaskiya? Shugaban ƙasa don mi ba a faɗa ma? Akwai masu faɗa ma, kowa bai ji sai in shugaban ƙasa ya faɗi. Kowa bai ji. Za su ishe shi su faɗa mishi, to baka kashe mana ƙasa, baka lalata mana ƙasa. Kai Allah ba shugabanci, Allah zai tambaye ka, amma baka lalata mana ƙasa. To amma kaga ka ji kowa ya yi shiru, saboda waɗanda ya kamata su yi magana suna ganin 'ya'yansu ba su cikin ƙasa, sannan suna ganin ba su san abin da aka ce ma awo ba, ba su san shi ba. Abin da duk sun ka waya gari suka son su ci, shi za su ci. In za su ci jirgi suke shiga, duk titunan gaskiya ba su sani ba. To in ƙasa ta zama irin haka, mu masu zaɓe za ka yi tambaya, shirye muke? Turan zaɓe da jami'an tsaro da kowa shirye ake? A ƙasa irin wadda ya zamanta duk da hakke na jami'an tsaro manyan su sai su canye, kuma ka ji muƙuƙui, sannan a baka bindiga a ce ka ta sama daji, ga wani can mai bindigar ta hita ka, ku yi gaba da gaba, ba sai ka yi suwa ka sheƙa ba. To irin waɗannan abubuwa sai in mun tashi shi da muna iya zaɓen mutanen kirki, amma sai in mu ma mun zama mutanen kirki. To kaka za a yi mu zama mutanen kirki? Sai mun ji tsoron Allah, mun samu ilimi, mun so ƙasanmu, muna kishin 'yan uwanmu, ba mu son mu ga 'yan uwanmu cikin wahala, yanda ba mu son mu ga kanmu cikin wahala. Amma inda mutum na iya sai da ɗan uwa ne, na iya sace ɗan uwa ne ya kai a bashi kuɗi, a zo a ci, sannan bayan ya anshi kuɗi ce gagawa nan ka ka ɗauka, ya anshi kuɗi kuma ya kashe ɗan uwan nashi.
Za ka ga yanzu daidai lokacin da guguwar siyasa ke kaɗawa, al'umma da yawa suna kai sara ga junansu, wanda yake za ka ga kamar ni na hito nan takara in ba wani kuɗi don ya kama suka wani.
Wata wannan duka shi a mugunyar tarbiyya wadda 'yan siyasa sun kawa al'ummanmu, kuma shi ya lalata mana zamantakewa. Kullum muna ce ma mutane a ta yi a hankali. Wanda ka gani yau ya yi amfani da kai domin ka soki wancan, jibi kana ganin su jam'iyya guda. Jibi saboda maslaha kansu ita ta sha musu kai. Akwai mutane waɗanda sun ka zanna ƙudda cikin jam'iyya guda shekarun da sun ka wuce, yau kowane suna cikin wata jam'iyya ta daban. Akwai waɗanda kuma sun ka zauna a da suna cikin jam'iyyu daban-daban, yau kuma sun dawo cikin jam'iyya guda. Abinda a kyawun siyasa shine mutum shi fanci ra'ayi ne, ka tallata naka ra'ayi, in tallata nawa ra'ayi. Ni in na yarda da naka ra'ayi, ina cikin jam'iyyar ka, muna nan tare akan naka ra'ayi, amma ba ni wa wancan ƙazafi, ba ni zagin shi, ban cin mutunci ne, ba ni biya a zo a yi mai ƙazafi ko a sare shi ko kuma a cutar da shi. A'a, in Ubangiji ka ya ƙaddaro ka yi talla, jama'a sun sai kayanka, sai kuma in taya ka murna, ni kuma in ci gaba da tawa siyasa sannu-sannu. Yana yiwa ko ba ni ba, zuwa gaba wannan jam'iyya tamu ita kuma ta iya kafa gwamnati a gaba. Ai abubuwan haka suke. In ka dubi shekara ta 2015 a jihar Sokoto, in ka duba, ai jam'iyyar da adda cinciya ita adda gwamna daga na har 2019. Amma kuma daga 2019 ɗin nan kuma zakuwa yau kuma sai zan jam'iyya wadda adda lema kuma ita adda gwamnati. In kuma ka duba kuma kana gani akwai mutanen da kuma an kai waccan gwamnati ta cinciya da su, kuma yanzu suna cikin ta lema ga suna aiki. In ka duba a gwamnatin tarayya ita kanta, shekarun da an kai da shekara 1999 har zuwa 2015, ai jam'iyyar lema ita adda gwamnatin tarayya. Amma kuma in ka duba daga 2015 har zakuwa yanzu kuma, in ka duba ita kuma jam'iyya mai cinciya ita adda gwamnatin tarayya gaba ɗaya kana gani. Kuma akwai waɗancan da an kai waccan gwamnati da su ta lema wancan lokaci na 1999 har zuwa ina, ko suna nan cikin gwamnati tare da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, suna aiki tare da shi. To al'amari irin wanda ya zama haka, kana zuwa ka azama kanka, ka ɗauka kanka fitina, ka rinka sare-sare da kuma cin mutunci, bayan duk ka gama ka koma iske mutanen ga sun koma sun game wuri guda saboda maslaha kansu ita ta sha musu kai. To shi yasa mutum ko mutane sai su yi a hankali.
Ko duk wanda an kai, duk wanda mutum ya baka kuɗi ya neme ka, duk wanda ya baka shaye-shaye ya neme ka, cewa a yi amfani da kai ka ci mutuncin wani, a ɗauko ka kana cin mutunci ne saboda siyasa, kana mishi ƙazafi, wannan ba daidai ba ne. Irin wannan ai shi ka hana ci gaba, kuma shi ka hana alheri shi sauka. Kai kana ra'ayin wani, kana ra'ayin jam'iyya kaza, ku yi ta yin abinku, shikenan. Wancan waccan shike ra'ayi, ku yi ta yin abinku. Wance ne waccan shike, ku yi ta yin abinku. Ko wace mutum ka yi shi zan ya san dalilin da yasa ya kayinta, amma ba don zage-zage ba ko cin mutunci ko sare-sare ko yin ƙazafi domin ka tabbatar da cewa ka rusa wancan domin naka shi kai. Wannan ba haka ba ne. Ƙasashen da mun ka ɗauko demokuraɗiyya daga gare su muna koyo su, su abin da suka ai jam'iyya suka suka. Su jam'iyya suka suka, ba suka ɗan takara. Sai dai su ce kaga 'yan jam'iyya kaza abin da suka yi kaza kaza, kaga 'yan kaza, sai su yi dariya, su jam'iyya suka suka da manufofinta ita aka suka. Amma shi wannan ɗan takara daɗa makaho ne, gurgu ne, wani iri ne, ba su suka te akan haka nan. A'a, amma suna sukan manufofi na jam'iyyarsu domin tasu jam'iyya ta hau sama, su haka suka siyasa. Amma haga mutum na ambata sunan mutum shina zagi, wannan ba siyasa ba ce, wani abu ne daban, rashin tarbiyya ce da aka koya muna. Manyan nan da ka ji ka gani ai su ne, sai an yi birga. Kuma in sun buwaya sai an wa na ƙasan su kuma an yi musu, an horar da su wa ina ne abin da ya za ana musu wa'azi, ana kuma yi musu laccoci suna ganewa, ana faɗa musu menene siyasa. Sai ku soki manufofin jam'iyya. Wannan jam'iyya ga abin da a manufarta. A can sadda an ka taɓa jam'iyya ta 1979 na, wata inda duk ka tsinkai jam'iyya wadda suka ce ma NPN, sai ka yi ana haɗin gida da masara. Wata manufarta za a wa mutane gidaje, za a kawo ga abinci, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. To sai suka taho karon farko ɗin nan sun kai gidaje, su ne a can Federal Arkilla. Ga sannan an kai gidajen nan ƙanana ƙanana. To abokanin jayayya su sai su ce gidajen da an ka halan kurkuku ne, ai waɗannan ba gidaje ba ne, ba su dace da al'adar mu ta Sokoto ba, ko mutum guda ko wanda bai da aure ba su iya ɗauka kaza kaza. To sai soke soke ya tsaya nan. Amma kun tafi kuna jawo suna mutane, ana ɗauka, ana zagi, ana cin mutunci, wannan ba daidai ba ne. Ku ɗauka ku sa yara su ɗauka suna cin mutuncin manyan mutane, duk wannan ba daidai ba ne. Suka jam'iyya manufofinta, don kuka ku tallata manufofin taku, shikenan, ba wanda ka ce aka ci mutunci shi. Kuma duk wannan kurakure ne na manyan na, su ke sa ana yin haka, su ke jin daɗin ana yin haka, kuma ba shi ba ne. Ai zaɓen da an kai na 2019, mu ma malaman jami'a da muka yi aikin zaɓe, ai kaji an zarge mu akan haka nan. Kwarai da gaske, ba ya daɗe ba. Lokaci ne irin inda duk babu adalci ga wuri, ai shi ya kawo haka nan. Mutane suna ganin sun shiga aikin zaɓe domin su samu kuɗi. Wannan shi kawo, wannan shi kawo, kowa na kowa an sa su kai su tattara. Sannan kuma kana ganin wasu ai har gudu sun kai. Amma inda duk ana hukunci, to za a samu irin waɗannan abubuwa su yi dama. Babu dalili, amana ce an ka baka, an ka ɗauke ka aiki na zaɓe. An baka amana. Ya rage gare ka, in ka ci amana ɗin nan sai ka biya ta. Duk inda ka tai sai ka biya ta. Ba yara ɗaya ba, har manya. Sannan su kuma suna biye, in ma suka baka kuɗi baka ansa ba, ganin suka ba za ka yi musu aiki ba. Sannan ni na faɗa so da yawa, na san waɗanda aka ba kuɗaɗe suka mayar ba su ansa ba, kuma suka yi aikin su fi sabilillahi. Akwai waɗanda sun yi aiki wurare inda waɗanda suka so ko masu gidajensu sun hwaɗi, amma kuma ba su yi wani gyara ga wannan ba. Don haka akwai su suna jin ciwon haɗuwan nan, ba ka zaton haka na, amma kuma sun hwaɗi. Akwai waɗanda 'ya'yansu ma, ɗiyan 'yan uwansu sun yi aikin zaɓe, suna gani 'yan uwan uwayensu su ma sun yi takara, amma ga wannan mazaɓa da suka suka yi aiki suna gani ga sun hwaɗi, amma ba su yi shiga shigula sun kace bari su su yi wani gyara ba. Wasu kuma da suka yi shiga shigula suka ce suka yi wasu gyararraki, su ma ai an kama su, wasu kuma an hukuntar da su, wasu kuma an rabu da su. In dai ana hukunci, ana adalci, duk irin waɗannan abubuwa za su yi mana sauƙi insha Allah. Amma inda duk babu adalci, to ana samun matsala. Babban matsalar mu nan ne take, rashin adalci, shi yasa shi ai. Amma kullum safiya ita kanta hukumar zaɓe tana hitowa da sabbin abubuwa waɗanda ke rage irin wannan maguɗi. Hada irin wannan sabuwar doka da aka sama hannu yanzu, wadda za ta ba su damar su tura sakamakon zaɓe kahin dut su kai ga na hannu. To duk irin waɗannan abubuwa suna rage irin wannan maguɗi, don tun daga nan an riga an tura can. To To kafin duk a kai ga inda kaka iya tashi a ce za a kai a wadan mazaɓa inda aka tattarawa kaya wani magudi, to dama sakamako ya riga ya isa wata santa wadda an kafa domin wannan. To abin da ke faruwa, sha'anin mukami daban, sha'anin aikin da kai na zaɓe daban. Mukami suna zaɓen nasu mutane da suke iya gani, suna iya aiki da su, sun yarda da su, sun yi siyasa su da tare. Wannan kaga daban shike shi irin wannan ƙwarai da gaske. Amma cewa domin kun yi aikin zaɓe, kun yi adalci wajen aikin zaɓe, an tashi rabon mukami a tafi tare da ku, wannan bai taso ba. Ai kowace jiha da kuma gwamnatin tarayya ai tana ɗauko waɗanda ta son ta yi aiki da su a jami'o'i, waɗanda ya zan nata ne kuma ta aminta da suwa, tana ɗauko su ta yi aiki da suwa. Wasu kuma ba ta iya aiki da suwa, su kuma wasu ba su iya aiki da ita, saboda sai manufofi sun zama ƙasa aka wa aiki. Idan ƙasa aka wa aiki, wannan daban ne, ba mutum kaka wa aiki ba. Amma mu a ƙasarmu mutum ake wa aiki, ba ƙasa ake wa aiki ba. In mutum Allah ya bashi ya zan gwamna na, to gwamna kaka wa aiki. Shi yasa kana famanan sakatare tsoron ganin gwamna kakai, kana kwamishina tsoron ganin gwamna kake yi. To shi yasa shi kana kuma gwamna, idan shugaban ƙasa ba ɗan jam'iyyar ku ba ne, ko kuma ba ku da irin shirin nan da ma'aikata ne, kuma wani abu ka tasowa jiha ka kana son ganin shugaban ƙasa, shi ma sai shi buwaye ka, domin akwai su sallama suna nan, sai in sun baka izini, to shi ma sai a hana ka. Wani abu ya taso mai nauyi daga jiha ka kana son ka gane shi. To ashe kaga inda ƙasa aka wa aiki, irin waɗannan abubuwa duka ba su faruwa. Shi yasa shi wani ko kyauta ka bashi wani mukami bai iya riƙa shi, saboda in ya zan mutum za ka wa aiki ba ƙasa ba, ya za a yi shi ya riƙa wannan mukami? Ka zo yau gwamna ya ƙi ganin ka, kana kwamishina ɗi ne. Gobe ka zo ya ƙi ganin ka, ya gane ka yayo mahurjin musa, babu dalili, babu dalili wannan. Amma in ƙasa aka wa aiki, yana Allah Allah ya ji mi ƙasa take ciki. Kana gwamna na jiha, jam'iyyar ka daban, jam'iyyar shugaban ƙasa daban. Wani al'amari da ya shafi sha'anin tsaro mai tsanani ya taso, shugaban ƙasa ɗaya ka son ka faɗa maka tahi, su sallama da a can waje ne sun hana ka gani ne, saboda baka cikin waɗanda suke sha'awa, ba ku da shiri. Kuma amma ƙasa ta shafa, sun hana ka gani ne, kayi na ɗaya, kayi na biyu, kayi na uku, har duk abin da ka faruwa jiha kai zo shi faru. To shi yasa tun da ƙasar mu mutum aka wa aiki, kada ka zaci cewa don mutane sun yi aiki, sun yi abin ƙwarai, kowa ya san kowa, ba wanda bai san wani ba. Wani ko an baka shi baka iya aiki da shi, za ka ce ra'ayinmu bai ta ya daidai. Saboda in ni kai abu ni ce shi sa hannu, lalle duba ga babu gaskiya ciki, bai sa yana aje mai aiki na. To sai mun koma ma gaskiya. In mun ka koma ma gaskiya, abubuwa za su yi mana dama. Ina tabbatar maka, ai in ka duba lokacin shekara ta 1070, har da 71, har da 72, ai duk da makarantun mu na sakandare, ai turawan Ingila suna nan suna karantarsuwa. Ai suna nan ga ƙasashen su, ba su kai ga ci gaban da sun ka samu ba yanzu, daga baya ne. Ai suna nan suna cikin uwa duniya, suna ga aiki har koyarwa a makarantun ne. Har nan makaranta ga ta Shehu Shagari da ka gani, turawan Ingila karantarsuwa. Kai duk da shugaban makarantar nan mutumin Ingila ne, baturen Ingila ne shi a shugaba. Ko da mu muna ɗalibai nan, baturen Ingila shi a shugaban makarantar. Amma sannu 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 suka sa ƙasar su ta ci gaba. Da ƙasar ta ci gaba, sannu sannu suka koma. Mun yi lokacin da in ka tafi Ingila, abin da suka baka neman visa sai ka sauka can, sai su tambayi ka wata nawa kaka son kai, shekara nawa. Suna ta buƙatar ka zauna don da kuɗi ka to da Najeriya, tattalin arzikinsu zai ƙaru. Yau an ka waye gari kana biɗar visa tun da ƙasar ku ka yawo haka gaji ana ka. Don haka haka su ma sun ka ci gaba da sannu sannu suka gyara wurarensu. Kada ka manta ga Turkiya nan yanzu, ga ta nan tana ci gaba. Ai sai da ta kai ita ma kuɗinta ko daraja ba su da. Amma inda duk an ka samu shugabanci na gari, to in Allah so kana ishi abubuwa sun yi dama. Amma babban matsalar mu, to ina za a samun shugabanci na gari? Saboda muna daga cikin mu ne za shugabannin za su taso. Don haka akwai aiki kuma sai an yi shi. Amma haka in Allah so abubuwa, in dai an kama gaskiya, abubuwa suna yi mana dama ƙwarai da gaskiya. Amma dai a halin yanzu da muke, to daɗa sai abin shi baka tsoro, kaka za ka yi, saboda babu ruwan waɗanda ka shugabanci yanzu da jam'iyya, babu ruwansu da ƙasa, babu ruwansu da talaka. Kowa kashe kihi gora te, su haka suke. Kuma shi kenan. Sannan kuma kowa a sama, mu kanmu masu biya mun zama kowa inna ta aura baba ne.
Shikenan, wanda duk asama fa kamar mu bauta mai muke. In waiwayowa ya daidai shike, in taggo ne ya ɗebe ɗebe wando ne ya sheƙo waje cewa muka ranka daɗe kayi daidai, haka a daidai. Dama gane abu mai ba shi yasa muka sa sutura. Duk ɗebe wandunan mu muka sai mu biyo shi, inda an ce gwamna na ko shugaban, shikenan. To tunda al'amarin mu ya zama haka ga akwai matsala, shi yasa shi babu mai iya cewa abu kaza a gyara, abu kaza a gyara. Ka gani su waɗancan ƙasashe, ai ka gani sannu sannu ga sunan suna ta tafiya. Ga ƙasashe irin su Malaysia, irin su Indonesia, ga sunan suna ta tafiya, har muna zuwa muna koyo abin da suke yi. Ko sha'anin nan na almajirai da ya kai muna ko ina, Indonesia suna da almajirai, amma ba irin haka suka tafiya ba. Sannu sannu ko ina suna ƙoƙari ƙaƙa za su gyara. Mu ko muna sa reverse. Mutum ya take mota haga kwano ya sa reverse. Mu haka kaga akwai matsala, gaskiya akwai matsala.
Shirin Inuwar Al'umma kenan da ya zo muku daga nan Amhar TV. A madadin dukkanin ma'aikatan tashar Amhar TV, Nuhu Bakar Dambuwa nake cewa ku ci gaba da sauraron dukkanin shirarruwan mu a shafukanmu na yanar gizo, YouTube channel, Facebook, TikTok, Twitter da sauran kafafen sadarwa. Mun gode.